Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 43. See, if you don't want to do it, I'll do it myself. Show me how to do it and step aside. Chinedu ya buɗe baki 'cause bai taɓa sanin barista muguwa ba ce haka. Da wannan tsana haka, ai barista ita ce asalin criminal, not them da gwamnati ke so ta kulle. Mom ta kai hannu ta kama pant ɗin Asmi, ta sa wuƙan ta yanka, ta fusge pant ɗin da ƙarfi ta yar. Daidai Asmi na buɗe idanunta. Tas a hankali mom ta kalli Chinedu ta ce, "Everything is set. Fara mu yi kafin Fawaz ya dawo, please." Motsi Asmi ke so ta yi da hannu amma ta kasa, hakan yasa ta kalli hannunta ta ga an kulle, kafafunta a ɗage sama, an kulle, gabanta a buɗe, ga iska tana ji da ke buga wajen, ga ƙasar riganta a ƙasa da pant ɗinta a ƙasa. Ga mom da wani mutumi kyamurarre tsoho riƙe da wani abu a hannunsa yana magana da mom. Motsi Asmi ta yi a bala'in ruɗe za ta fusge hannunta a gadon. Gadon ya yi ƙara, duk suka kalle ta, mom ma haka ta yi murmushi ta ce, "Cire cikin, Chinedu." Wani faɗuwa gaban Asmi ya yi, ta wani yunƙuro kamar za ta zare ta ce, "Mom." Wani murmushi mom ta yi ta ce, "Asma'u kenan, yau ne ranar da zan gwada miki babu wani abu wai shi mom. Ni Salima zan ja miki layi ki tsallake. Hayya yarinya. Na ce miki karki rayuwar aure da yaron nan. Ki ƙi ji, ki buɗe mai ƙafafu ya sadu da ke har da ɗirka miki ciki, duk kin manta kalamaina. Kin manta wace ce ni. Ke yau zan tuna miki da ni ce mahaifiyarki and I own your life, Asma'u said Chinedu. Asmi ta wani yunƙuro da kai, bata taɓa sanin menene firgici a rayuwarta ba sai yau. Bata taɓa sanin menene daddaura mutum ba sai yau. Tsoro ya ma hana ta ma kasa magana. Sai na wani rawa da jikinta ya kama yi, kamar an jona ta da transformer tana shocking. Chinedu ya shiga saka lab coat, ya ɗauki hand glove yana sawa, ya saka nose mask, ya ɗauki wani farin glass yana saka, gabansa na faɗuwa yanda ba a yi alluran kashe zafi ba. Ya ɗauki mashin ɗin ya ɗan duka ya kalli ɗan gaban 'yar yarinyar da kana gani ka san ba 'yar iska ba ce. 'Cause ya saba cire ma karuwai da yin iska ciki, and from little maganar mom ya gane aure yarinyar ke da shi, ba ma pregnancy iskanci ba ne. Sai ya kasa motsi. Mom ta ce, "Chinedu, I said start. See, ko ba za ka yi ba, ba zan tursasa ka ba, as long as na san this long machine za a sa a gabanta, wallahi sai na saka mata shi, sai dai ta mutu." Wani irin nishi Asmi take, jikinta na kakkarwa, ta ce,
"Mom, ke ne mahaifiyata. Mom, na roƙe ki da Allah da ya busa miki numfashi, kar ki taɓa min cikin nan. Wallahi zan miki ko me kike so." Tana magana tana wani irin nishi, jikinta na karkarwa, tana kuka mai motsa zuciyar mumini. Ta ce, "Mom, don't touch my baby. Mommy, dan girman ya Rasulullahi kar ki cire min cikin nan, dan darajar Allah na roƙe ki da soyayyar da kike ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mommy, kar ki cire min baby na, wallahi I love my baby. Mom, ina son cikin nan. Mommy, ki tausaya min, ki min rai. Mom, ni yarki ce. Mom, ke kika haife ni. Mom, leave my baby alone. Mommy, hurt me, not my innocent baby. Ki kulle ni a baya, ki min duka da wayan wuta. Ba kaya a jikina, amma don't touch my baby. Malam, dan Allah kar ka cire min baby na, ka kalle ni, hala kana da yarinya kamar ni, ka ji tausayi na. This baby have a father and he loves her. Babanta loves her a lot. Don't kill his daughter. Ba ni kaɗai bace da ita, mu biyu ne. Don't kill Hamadi's daughter." Kai Chinedu sai jikinsa ya hau rawa ya kasa motsi. Allah bai taɓa ɗaura mai tausayin wata a duniya kamar wannan yarinyan ba da ke gabansa tana pleading a ɗaɗɗaure jikin gado ba. Mom na kallon Chinedu angrily ta ce, "Ba ni, Chinedu." Kasa ba mom yayi. Asmi na wani irin kuka da ihu. "Mommy, wallahi in har kin bar min baby na zan miki ko me kike so, ko Hamad kika ce na bari zan bar sa. Mom, don't remove my baby. Wayyo mommy, ki ji tausayi na, ki min rai." Hannu mom ta sa a zuciya za ta karɓi mashin ɗin, da sauri Chinedu ya ce, "Zan yi, zan yi. You don't know how to do it, barrister. You can kill her idan kika mata. I will do it." Wani ihu Asmi ta tana fusge fusgen cire kafafunta ta rufe gabanta, amma ina, ba hali. Mom ta ce, "Wallahi na ƙirga uku baka yi ba, I will call guard to beat you up and cikin nan za a cire sa. I will find a way na manna maka blame ɗin a kanka. More crime kenan. Ka je prison mai dalili, life in prison. Ni barista Salima Muhammad Turaki promise you this, Dr. Chinedu. One, two." Kawai Chinedu ya kai karfen gaban Asmi ya fashe da kukan tausayin Asmi ya soka sai jini ya ce, "Sorry, my child." Asmi ta yanka wani kalan ihu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allahu." Hamid da su Baba lodge complaint a police headquarters, sun rubuta letter that started the complaint from scratch, right from abubuwan Bauchi down to da ta zo garin nan da maganin bera down to kidnapping Asmi mai ciki da ta yi. Nan da nan aka karɓi numbers nata daga hannun Baba don tracking, but they couldn't track her down. A nan police station suka yi asar, suka yi magrib. Ayuba sai kiran Hamid yake. Karshe sai dai Faisal ya karɓi wayan ya ce, "Ayuba, ku kai su gida, motar ka na nan, ba akwai wasu motoci ba can?" Da sauri ya ce, "Eh, akwai." Ya Faisal ya ce, "Just handle everything, zamu zo." Ayuba zai yi magana sai kuma ya ce, "Okay to." Ya katse wayan. Babban ɗan sandan ya ce, Su je gida su basu daga nan zuwa gobe, ko ba a sami Mom ba za a kira sub target nata, wato most recent calls ɗinta. Suka gyaɗa kai suka kama Hamid da ya nuna he is not leaving that police station without any tangible result. Da ƙyar Faisal da Baba suka sa su a mota, Faisal ya tuƙa motar. Hamid ya fashe da kuka ya ce, "I'm tired, ya Faisal. Hamad has been at home for now many years, ya gama school ba aiki, yanzu da finally ya samu aiki is creating a career path da kansa. A global superstar. This woman is trying to make him fall into depression. I didn't ask him hutun kwana nawa aka basa, but na san there is no way hutunsa zai wuce 4 weeks. Idan yayi losing this contract, Microsoft suka yi sacking nasa for being incompetent, where is he going to start from? It's not about kuɗin da yake da su yanzu wanda mostly mun ci, is about sustainability, kuɗin da za su lasting nasa har abada. Kuɗi duk girman su suna ƙarewa, but albashi is a good thing." Haukata Hamad take so ta yi? I know who Hamad is. Bai taɓa soyayya ba sai akan Asmi, bai taɓa ƙaunar wata ba sai that girl. People like Hamad love with all their heart and soul. Wallahi if anything happens to Asmi, that's the end of Hamad. He won't make it. Faisal da ke tuƙi ya rintsa idanunsa, da ƙyar ya buɗe ya ce, "Calm down, Hamid. Hamad will be okay. We are all here for him. Calm down. You need to put yourself together. Ka je gida wajen matarka. You can't leave your mutane alone." Cikin fushi ya ce, "You think wani aure nake tunani yanzu when my brother is not okay? Leave me alone, ya Faisal." Shiru Faisal ya yi. A haka suka kai gida. Parking suka yi duk suka fito. Hamid ya fara yin cikin gida da gudu. Duk Baba da Kawu suka bi su. A zazzaune suka ga kowa a falon kamar ana zaman makoki. Idanun kowa ya kumbure, ga Hamad kwance kan dogon kujera. Shi ba bacci ba, shi ba a suma ba. Kawai yana cikin wani kalan state da bai ma san inda kansa yake ba. Addu'a addu'a kawai Abba yake masa. Tun wuraren 2 yana wannan condition ɗin har yanzu bayan Magrib. Ya Mustapha ma yana wajen. Ƙarasawa wajen Hamid ya kama hannun Hamad ya kifa kansa a kai yana wani sassanyar kuka. Kawu kallon Mama kawai yake, cause ita ce ummul aba'isin wannan abubuwan. Gata duk ta susuce, idanunta sun yi suntum. Baba ya rasa ina zai sa kansa ya ji daɗi. Ami sai kallonsa take, ya mugun bata tausayi. Kaf ɗakin nan da gidan nan babu wani wanda zuciyarsa ke mai daɗi kamar an yi mutuwa. Gwaggo sai da ya Mustapha ya haɗa da mata alluran bacci. Sumbatu ta fara da maganganu daban-daban marasa kan gado. Wayan Hamid aka shiga kira da yasa Abba Little ya ce, "Tashi ka wuce ka je gidanka, Hamid." Kallon Abba Hamid yayi da jajayen idanunsa zai yi magana, Abba ya daka mai tsawa ya ce, "Na ce ka tashi ka wuce ka je gidanka, zaka bar 'yar mutane a haka ne? Ka yi wani magana a nan sai na wanka maka mari." Faisal, Abdullahi a natse duk suka ce, "Na'am, Abba." Nuna Hamid Abba ya ce, "Ku zo ku wuce da shi gidansa, ku zo ku raka sa." Tashi suka yi suka zo suka ɗaga Hamid da ya kasa magana. Key motar Ayuba Faisal ya karɓa daga wajensa, while ya Abdullahi ya sa Hamid a motarsa suka tafi da mota biyu. Sai da suka tsaya a hanya suka yi isha'i suka ɗan gyara sa da fuskansa. Ya Faisal ya sa mai dark shade kar a ga idanunsa. Suka biya suka sai kaji sannan suka tafi gidan. Ga 'yan uwa da abokan arziki, ga abokan ango, duk aka zo wajen. Sai aka haɗu all the men aka shiga ciki. Sai ya Faisal ma ba sa iya magana, ba sa iya hayaniya. Su Ayuba ke yi aka sai bakin amarya. Ya Faisal da Abdullahi aka ba da bundle bundle na new 1K guda 10, that's 1 million haka. Haka sai dariya suke ana ayiri sannan aka ce a fito a tafi. Duka ƙawayen amarya fitowa suka yi da abokanansu. Ya Faisal suka tashi za su tafi, Hamid zai biyo su, Abdullahi ya ce, "Wai me haka, Hamid? Go back please, go." Suka fice suka rufo mai ƙofa. Falon ya rage saura shi kaɗai, ya zauna ya yi shiru, he's not happy at all. A yanda ya ci burin yau har ya dinga rashin mutunci ba za a kwana mai ba. Dangin Zee sai da suka ji haushin sama. Bai taɓa sanin the day could end this way ba. Har yake jin kamar this is the saddest day of his life. Shi kaɗai a falon har wuraren 1 na dare sannan ya tashi ya kai kazan kicin ya ajiye ya fito ya wuce sama. Ɗakin da ya san nan ne na Zee ya ɗan buɗe ƙofa a hankali. To his biggest surprise sai ya ganta zaune, she looks so scared. Idanunta sun kumbura. Ba tun yau ba, sun sha a hira tana gaya mai ba ta iya kwana ita ɗaya, tana da tsoro. That explains why ta kasa bacci. Ga wuta a kunne, sai ya ji ta basa tausayi sosai. A hankali ya shigo ya mai da ƙofan ya rufe, ya shiga tahowa wajen gadon. Zama ya yi bakin gadon dab da ita, ya yi shiru, sai kuma ya sa hannu ya cire glasses ɗin. Zee ya kalli idanunsa da suka kumbura suka yi ja, da sauri ta ce, "Me ya same ka a ido?" There is something about him. Duk yanda ya kai ga son Zee, bai taɓa involving ɗinta in family scandal ɗinsa ba. She know nothing about family su da drama da mom ɗin Asmi da sauransu. Dan kallon ta yayi zai yi magana sai kuma ya kasa. Hannunsa ya miƙa ya kama nata ya riƙe ya yi shiru kawai zuciyar Zee ya soso. Almost one year suna tare da Hamid. Bata taɓa ganin sa sad ko angry ba. Hamid is the happiest, coolest, funniest person da ta yi sani a rayuwarta. He is the one that always makes mutane smile. Ga iya tsokana, but seeing him like this sai ta ji zuciyarta yayi breaking. A hankali ta matso kusa da shi tana kallon shi tana jin ɗarɗar. Ta ce, "Baby, me ya same ka? What happened to you?" Wani abu Hamid ya ji ya zo mai wuya, bai sanya aka yi ba, kawai sai ya hawaye ya faɗo daga idanunsa. Ganin Hamid na kuka sai kawai Zee ta kneeling gadon ta rungume sa kamar abin da Yake jira kenan. Ɗora hannayensa ya a bayanta ya kankame ta sosai yana huci sosai a jikinta na kunci. Zee ta shafa bayansa, ta ma rasa yadda za ta lallashe sa, ta ce, "Ka yi haƙuri, kuma menene Allah baya bacci, Allah zai baka abin da kake so. Allah zai yaye maka kuma menene, Allah baya bacci. He knows about you, about your pain. Trust me, he will ease your worries just like yadda kai ma kake taimakon mutanen da ke cikin damuwa, kaji?" Ta ɗago fuskar shi daga jikinta ta kalle sa, shi ma kallonta yake. Dan kwalin kanta ta zaro, ya bi lallinta da kallo da gashinta da ya zubo dan bata kitso ba. Ta kai dan kwalin kan fuskar ta shiga share mai fuskar tana kallon sa. Ya sa hannu ya riƙe dan kwalin, da sauri ta kalle shi, wani iri ta ga idanunsa sun kaɗa sun yi, sai kawai ya ɗago, bata san me ya taɓa ba. Ta ga ya kashe wuta ya shimfiɗe ta akan gadon. Gabanta ya shiga faɗi, hayowa gadon yayi, za ta yi magana ya haɗe bakinsa da nata. This is the first time suke sharing kiss. Duk rashin kunyar Hamid bai taɓa mata iskanci ba. Hayas ya riƙe mata hannu. Ɗago ta ya shiga cire mata riga. Gabanta na faɗuwa ba na wasa ba, amma ta kasa hana sa 'cause he's sad. Addu'a ta ji yana karantowa da muryarsa da ke rawa, kawai ya shiga saduwa da ita. Zee ta kuka, ta kuka, ta kuka, ta gode Allah. Hamid bai barta ba sai da ya shige ta wannan daren. Sai wuraren 3:30 ya dan samu bacci, ita ma haka. Around 5:30 ya farka, da sauri ya tashi ya ɗauke ta ya kai ta bayi. Give her all the necessary help. Ya ɗan yi murmushi kaɗan. He's still worried, but ɗan tarayyan da ya yi da Zee ya kwantar mai da hankali. Fitowa ya shirya ta a zaune ta yi sallah suka idar, ya canza zanin gado ya kai ɗakinsa, ya sa a washing machine 'cause ya san mutane za su zo. Ya dawo ya shimfiɗa wani, ya ɗauke ta ya ajiye ta akan gadon. Yana kallon ta, ta ƙi haɗa idanu da shi. Hancin ta ya ɗan ja ya ce, "Amaryata mai anko da ta iya kuka." Rufe fuskanta ta yi a kunyace da hannu. Miƙewa ya ce, "Bari na kawo miki abinci." Ya wuce ya yi ƙofa, ta ɗan bisa da kallo. He looks a bit happy compared to jiya. Microwaving kazan ya mata, ya haɗa mata tea, ya zo da paracetamol, ya ɗago ta da kansa ya yi feeding ɗinta. Ta ɗan ce bata magani ta sha. Ya zo ya ajiye komai a gefe, ya riƙe hannunta ya ce, "Zan je gidanmu, sai yamma zan dawo." Gyaɗa mai kai ta yi a natse ya ce, "Ki yi bacci kafin mutane su zo. Kada ki damu kanki. If there's anything, call me, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta sake, ya ƙyale ta, sai ya manna mata kiss a goshi ya miƙe ya fice. Zee ta bi shi da kallo tana mugun jin son sa a ranta. Shikenan ta zama matan aure, amma abin da mugun zafi. Ta ya za ta yi yanzu kar 'yan uwansu su gane an yi gashi za su zo? Daman shi sa ya ƙi yarda a kwana mai a gida. 6:30 a.m. ya yi parking motarsa cikin gidansu, ya ga duka motocin yayyunsu a gidan, kawai gabansa ya shiga faɗuwa da gudu, ya fito ya shiga gidan, babu kowa a falo but ya ji hayaniya a sama. Wucewa ya yi sama wajen ɗakin Abba, ya ga ƙofa a buɗe, ga kowa tsaye, kutsawa ya shiga ciki. Ya Mustapha ya gani tsaye kan Hamad da aka buɗe ma riga, ga another doctor tsaye tare da Hamad suna shocking zuciyarsa. Su Ami sun riƙe Mami da ke wani irin kuka, idanun Abba sun yi jajir. Baba ya kasa daurewa sai goge hawaye yake. Hamid ya wuce gaban gadon ya tsaya yana kallon Hamad kamar zai mutu. Luckily numfashinsa ya dawo. Doctor ya ajiye mashin ɗin ya kalli Mustapha ya ce, "Let's take this boy to the hospital. Idan ya ƙara shiga cardiac arrest, we may lose him completely." Cikin kuka Mami ta ce, "Ku kai min ɗana asibiti." A wani irin hankali Hamid ya zube gaban gadon ya yi kneeling, ya kama hannun Hamad gam ya riƙe, muryarsa na rawa ya ce, "Hamadi, idan ka mutu, what do you want Asmi to do? Kana so ta koma hannun matar nan ne? Don't you wanna protect your wife? What about your little child she's carrying a cikinta? Hamad, you are the only one that can help us find Asmi. Har yanzu police have no lead on her or her mom. You are a genius da idan kana so ka yi hacking into the world satellite, you can. You are a born genius. I believe in you, Hamadi. Wake up, Asmi and your baby need you. Being like this can only put Asmi in danger more and more and more, Hamadi. Wake up, Asmi in trouble and she needs you. She needs you, Hamadi." Motsi a idanun Hamad suka fara, ya fara juyar da kansa da sauri. Mami ta taho har tana tangaɗi kamar za ta faɗi, ta shiga shafa kansa ta ce, "Hamadi na." Da sauri ya Mustapha ya bar dakta ya zo wajen gadon a natse ya ce, "Hamadi." Murya can ƙasa bakinsa ya shiga motsi, da sauri ya Mustapha ya kai kunnensa saitin bakinsa. Murya can ƙasa ya ce, "Asmi, Asmi yaya?" Kansa ya Mustapha ya shafa ya ce, "Wake up, Hamad, put yourself together, let's find Asmi. You have no lead and no clue." Idanunsa Hamad ya shiga buɗewa kaɗan kaɗan. Abba ya zo wajen gadon. Dan sai yanzu Hamad ya yi ƙoƙarin buɗe idanunsa, da ƙyar ya shiga buɗe idanun har ya gama buɗewa gaba ɗaya sun yi jajir. Abba ya ɗauki ruwan Zamzam na addu'an sa, Mami ta karɓa ta kai bakinsa, kurɓa ya sha kaɗan, wasu hawaye masu zafi na fito masa, sai kawai ya kai hannunsa ya ɗaura kan fuskarsa ya fashe da kuka sosai. Bai da dauriya. Mami ta matso kusa da shi ta kama sa, runguma Mami yayi yana wani irin shashsheƙan kuka, ta ce ya ce, "Mami, Asmi." Bubbuga bayansa ta yi ta ce, "Stop crying, Hamad, be a man, you are father. Save your wife da ɗanka ko ‘'yarka da take ɗauke da shi. Put yourself together, you can do it, you are my son. Duka yarana jarumai ne and together za mu yaƙi Salima mu kuɓuto da Asma'u. Ya isa. Allah baya bacci, Hamad, trust in him."
Gyaɗa Mami kai yayi, ya kalli Hamid, ya miƙa ma Hamid hannu. Da sauri Hamid ya riƙe sa. Murya can ƙasa Hamad ya ce, "Me police suka ce?" Girgiza kai Hamid ya yi alamun ba update. A natse Hamad ya kalli ya Mustapha ya ce, "Ya tell me everything that happened. Wa ya kira ka?" Everything da security suka faɗa mai ya maimaita. Hamad ya yi shiru tare da lumshe idanu, kanshi na bugawa sosai, yana recalling plate number motar da mom ta zo da ita ranar da ta zuba wa Asimi yaji. Murya can ƙasa like a genius ya ce, "DK4615." A tare kowa ya ce, "Mene?" Cikin rashin kuzari ya ce, "In dai motar da ta zo da shi last time shine na yanzu, to that's the plate number. Bring my laptop, Hamid." Da sauri Hamid ya tashi ya fice, ya je ɗakin sa ya ɗauko laptop ɗin Hamad, ya dawo da shi ya kunna ya ba Hamad. A hankali Hamad ya ce, "Wani ya ban hotspot." Nan da nan ya Mustapha ya basa, ya yi connecting laptop ɗinsa. Within 10 minutes ya yi running license plate ɗin, ya ce, "Got it." Da sauri ya Mustapha ya kalli screen ɗin. Hamad ya ce, "The car belongs to Inuwa Rental Car Service Dakata." Ya Mustapha ya ce, "But ba za su ba mu client information nasu ba. How does this helps with the investigation?" Da sauri Baba ya ce, "Hala sabon layin da ta yi shi ta ba su, tunda ba ta amfani da line ɗinta." A nutse Hamad da ya yi shiru ya ce, "Not just that, Baba." Ya yi shiru, duk aka kalle shi a ɗakin. A nutse Hamad ya ce, "Most cars na rental services suna da tracker a jikinsu, sai sa ba a iya sace motocin rental services. In har bata komar da motar ba, which I strongly believe da ta sace Asimi ba ta lokacin maida musu da mota. So in this case I will not track her, I want to track the car." But ya yi shiru, duk aka kalle shi. Faisal ya ce, "But mene, Hamadi?" A hankali ya ce, "I have to go to the rental services ɗin. I need access server ɗinsu idan ina so na yi tracking car ɗin. I know they will never give me access to their server sai da police warrant." Da sauri Baba ya ce, "I'm calling Inspector Barau wanda ya ɗauki case ɗin." Yunƙurin tashi Hamad ya yi, ba ƙarfi jikinsa. Ya musu ya ce, "Hamad, ka zauna a gida, you're not good to go." Girgiza kai ya ce, "Without me you can never find her, yaya. I can manage. Hamid told me." Hamad ya kama Hamid ya ce, "Ka na canza kaya and pray." Ɗaki suka je, sai da ya yi sallah ya canza kaya sannan suka fice. All the men aka bar matan a gida. Suna ƙoƙarin fita a daidaita sahu na sauke Munir da idanunsa suka yi ja. Duk aka yi parking ana kallonsa. Baba ya buɗe mota ya fito da sauri ya ce, "Munir." Hawaye ya share ya ce, "Baba, ina an ga Asmi?" Ganin Baba bai magana, kawai ya wuce ya buɗe motar ya Faisal ya shiga. Baba ya koma mota aka wuce. Faisal ya ce, "Me yasa ka bar school ka zo? Wa ya gaya maka?" A hankali ya ce, "Ya aya, a airport ma na kwana, da tun jiya zan zo, da safen nan aka samu jirgi." Babu wanda ya sake magana. A rental car ɗin suka haɗu da 'yan sanda. Nan da nan aka ba su access to server. Before good 15 minutes dan tracking takes time, Hamadi ya gano motar a Funtuwa. Har 'yan sanda sai da suka ce, "Funtuwa?" Komawa motoci aka yi, gaban Hamadi na faɗi, he's just praying he will see her in Funtuwa aka wuce. Wato azaba daban-daban ne. Ranar da mom ta watsa mata barkono a jiki, ta ɗauka ba za ta taɓa jin azaba da zafi da ya kai wannan ba. But yau Asmi ta ji azaban da take ji yanzu. Da ma wuƙa kawai mom ta saka a wuyanta ta mata yankan rago. She prefer that is thousand times da abin nan da ake soka mata a gabanta. Ta yi ihu, ta yi ihu, abin ya kai ga kamar muryarta ma ya fashe don ihun baya fita. Idanunta hawayen da ke fita ciki sun koma kaman jini, tsabaragen kuka da ihu, don yadda take stretching eyes ɗinta su ma sun ji ciwo. That is what makes hawayen kaman jini and a bit bloody. Tana wani irin nishi tana kuka tana kallon mom da ke tsaye kusa da doctor. Cikin wani irin murya da yana fita but ba sosai ba ta ce, "Mom." Dan juya mom ta yi ta kalle ta, fuskanta haɗe ba rahama ko tausayi, sai ta taka zuwa wajen ta ce, "Ba a yi sectioning cikin tukunna ba, baki gama cin azaba ba." Wani kallon mom Asimi ke yi, kalan kallon da tunda mom ta haifo Asimi duniya Asimi bata taba mata kalansa ba. Hawaye na bin idanunta jajaye. A wani irin hankali a galabaice ta ce, "Ban yafe miki ba, mom." Dum mom ta ji kalaman ya daki tsokan lungun zuciyarta, sai ta ji kamar she is mistaken, ba abin da Asimi ta faɗa kenan ba. No way Asimi za ta iya gaya mata irin maganar nan. Wani irin numfashi Asimi take tana ma mom kallon tsana ƙololuwa ta ce, "Ba zan taɓa yafe miki ba duka abubuwan da kika min ba, mom. Ko Allah na kashe ki yana dawo da ke, ba zan taɓa yafe miki ba." Mom ta wani kwasa mata mari a baki, ji kake tas. Chinedu ya ce, "Madam Barista, see I go stop wo, on top this pain you are beating this child again." Bakin Asimi na jini saboda marin da mom ta mata, ta ce, "Mom, cikin nan da kika cire min will haunt you day and night. Allah sai ya azabtar da ke kwatankwacin wanda kika min." Wani kyarma mom ke yi ta ce, "Ba za ki shiru ba sai na kashe ki?" Asimi ta ce, "Me ya rage? Ga wuƙa can, ki kashe ni mom, karuwa kawai." Wani haukacewa mom ta yi ta kama wuyan Asimi da duka, hannuwanta biyu ta shaƙe sosai. Asimi kakari take ba ta iya yi. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Fawaz ne daidai Chinedu na zuƙo cikin wani irin cikin wani jini ya ɓalle ma Asimi sai bleeding. Chinedu ya firgice, shi ba ta dukan mom da ake yake ba ma, jinin da ya ɓalle ma yarinyar yake. Ya ce, "Jesus Christ." Fawaz ya yi kan mom, bai yi wata wata ba ya ɗauke mom da mari, ya ɗaga ƙafa ya kwashe ta sai ta buge da gadon a ƙasa. Kawai ya shiga dukanta da ƙafa ya ce, "Mata na ke duka, jaka kawai." Idanun Asimi na juyawa sosai.
Tana kallon yadda Fawaz ke dukan Mom. Chinedu jikinsa na rawa sosai ya shiga haɗa alluran da ke tsayar da bleeding ya ma Asmi. Sannan ya yago sanitary pad guda biyar ya sa a gabanta, ya shiga kwance ƙafafunta ya sauke ƙasa. Fawaz ya kalli Chinedu ya ce, "You don't finish?" Da sauri ya ce, "Yes sir, but she's bleeding, but she will stop soon." Yana mai yayi ya duka ya ɗaga Mom da ta kasa motsi ya yi waje da ita. Shi kuma Chinedu ya zo ta wajen hannayen Asmi ya kwance, ya tsaya yana kallon Asmi da idanunta ke juya kamar bata san inda kanta yake ba. Ya yi shiru, he is feeling very bad and scared. Sai kawai ya cire lab coat ɗinsa ya yarda hand glove da nurse mask.